Rikicin maɗigo, Hassan Makeup ya sake bankaɗo wasu sirrukan Murja. Aminu J Town ya yi bidiyo kan zanga-zanga. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine har yanzu ana kan rikicin Hassan Makeup da Murja. Hassan Makeup dai ya sake yin wani faifan bidiyo a halin yanzu, inda ya sake bankaɗo wasu sirrukan Murja Ibrahim Kunya. Lalle Hassan Makeup ya bugi ƙirji inda ya tsitsinewa Murja, sannan kuma ya yi mata zagin ƙare dangi, zagin da bai taɓa yi wa wani irinsa ba. To lalle gaskiyar magana shine an kai Hassan Makeup wuya, wanda haka ne ya jawo ya fito ya ɓaramɓarama, sannan kuma ya bankaɗo asirin Murja, inda yake ikirarin cewa ta ci bashinsa ta hana shi kuɗin shi, wanda haka ne haukatar da shi ya fito bainan nasi yake ci mata mutunci. To masu sauraro, ga wasu manya-manyan sirrukan da Hassan Makeup ya bankaɗo, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ƙarya kike dan uban maɗigo kike yi, billahi lazi cin mata kike, ƙarya kike yi. Yau da ma ke wace irin rantsuwa ce biki ba, nan ke zagin yan shaye-shaye, kuma dan gutsun wacce shaye-shayen yin shi kike yi, nan ke zagin karuwai. Ƙoho ki ta ci uwa, ta ci uwa ƙofar baki na, ƙazama jahila. Ni a cikin gidana nake bidiyo dan na zo ya mai ne nan gurin. Ban raina ba inda nake dan gutsun uwa mutum kuma akalla hannu na akalli ƙahuwa na, ni ba kuturu ba ne. Mun zamna da ke, kin gani wuska ce da kuraje, wuska ki dan me cin wacce wuska ki cike take da kuraje haka, gaban kika ce gaban ki ma kuraje gare shi. In baki magani, na ɗauki magani kuma ke ce shaida magani na infection yi yake, dan me cin duhun dirmin tsinin gutsun uwaki. Kazama kazama haka ha mata take wari, gindin ta iya wari, mai warin baki el ma dugo karuwa dan gutsun wacce. Ba zan tan ma dugo ba ne ake yi, zan tan kuɗi na ne ake, dan duhun dirmin gutsun wacce barauniya. Aka ɗauki kuɗi na aka ba ki me cin wacce zan ci ni, me cin wacce, cin wacce zan ci dan me cin duhun. Allah ka ubangiji tsini ma maciyin naki, tunda baki da maciyin da zai ɗauki kuɗi na ya bani. Allah tsini ma maciyinki, masu cinki ko Allah tsine musu, billahi allazi la ilaha qazama. Allah tsine ma maciyanki daga maza har mata, tunda baki da takai baki da wanda zai ɗauki kuɗi na ya bani dan me cin uwarki. Ni ba tsoron ki ba nake, billahi allazi la ilaha ba tsoron ki ba nake, sai in ci duhun dirmin tsinin gutsun uwarki, in ci duhun dirmin tsinin gutsun uwan naki. Dama an ce ai an samu rana ko an ce sai mun yi, to dan gutsun uwarki ga ranan ta zo, ga rana ta zo. Billahi allazi la ilaha akan kuɗi na, na rantse da girman Allah ki kunde buɗe kunnen ki el madugo ci wace ce zance na biyowa baya. Na rantse da girman Allah zance na biyowa baya, kuma kuɗi na sai an banka na dan gutsun wace. Allah warra masu cin naki. Yanzu wani zance da zai cuto ki nan ke zagin yan shaye-shaye, dan girman Allah an ta shasha in ba a mata bacci, Allah tsine min albarka. In ta shasha sai na rihe, sai na ruwa mata wani zari. Yal asara da uwanki kai asara ayyuwa tsinanna. To bakin da Allah ga miki biki ni ba hakurin nake dama haƙuri mutanen da suke ta tushen suke sa in yi haƙuri, in yi haƙuri. To me cin tsinin gutsun uwarki, me cin tsinin gutsun uwarki el madugo, me kuraje a gaban, me kuraje a gaba da gutsu ya da kan burwa, sai da na bata magani ma ta sha ta warki. Ke ce kat magani na yi yake dan gutsun uwarki, sai kin ban kuɗi na. In ba sai kin ban kuɗi na masiwa a yatan ke dan gutsun uwarki a yatan masiwa. Na ga mai fasa ni da ke karuwa el madugo, el madugo, el madugo. Na kwaɗi karuwa cin ki aiki. Tabbas maɗugo biki shi ba a gabana, amma kina yi kuma wanda ya miki kawarcin ya gaya mini, amma karuwanci kin yi shi a gabana dan gutsun uwarki.
To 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 to, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tun da ake zagi a TikTok, Hassan Makeup bai taba zagin da ya girgiza mutane ba, zagin da ya lalata mutane ba, zagin da mutane suka sa Hassan Makeup irin wannan zagi ba. Kai, wai kun san waye zaga? Zan kunna muku bidiyon ku zo muku tabbatar da gaskiya. Shin Hassan Makeup wai me yasa kai wannan zagi? Hassan Makeup wai me yasa kake tona asirin mutane ne? Wai Hassan Makeup me yasa kare mutane ne? Wai kai mutane, zan kunna muku bidiyon da Hassan Makeup ya wannan mugun zagi. Wai kun san da wake? Shin waye zai ga min wannan zagin da wake? Shin waye zai ga min menene ya haɗa su da wannan baiwar Allah? Shin waye zai ga min me ya haɗa Murja Kunya da kuma Hassan Makeup? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane, ku ku dona zagi. Wallahi tun da ake TikTok, Hassan Makeup bai taɓa zagi irin wannan zagi ba. Ya tona asiri, ya tona asirrika da yawa, har da magana wai kawalci da kuma ana magana dan malele da maganan itace marke kenan, ba marke a rake kan bara uba. Kai, an tona ba asiri ba. Zan kuna ku nan ku ji domin ku tabbatar da gaskiya. Shin wai a cikin su biyun nan wane ne mai gaskiya, kuma wa aka fa ciwo mutunci? Allah ubangiji ka samu dace. Ni dai ba daga baki na ba, amma zan kuna muku ji domin ku tabbatar.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Aminu J Town ya yi bidiyo na musamman kan rikicin zanga-zanga. A halin yanzu dai zanga-zanga ita ce ta karaɗe ƙasashen Ƙetare har ma da Asian countries, wato ƙasashen nahiyar Asiya. A faɗin duniya dai mulkin zalunci na ci gaba da yaɗuwa, wanda haka ne ke asasa 'yan ƙasa su fito su yi zanga-zanga. To Najeriya ma mun tsinci kanmu a cikin sahun irin waɗannan ƙasashe, wanda muke fata Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Lalle zanga-zangar Najeriya an gudanar da ita tun daga ranar 1 ga wannan wata, yau kwana 8 kenan ana gudanarwa. To sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. To a nan ne kuma Aminu J Town ya sake fitowa a karo na kusan zance 10 domin ya ƙara wayarwa da mutane hankali kan abin da yake faruwa a Najeriya. To ma sauraro, ganan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ai an yi zanga-zanga, shugaban ƙasa hankalin shi ya tashi, yau zai yi magana, yau zai yi magana, hankalinsa ya tashi, ya ga za a ƙwace mulki a hannun shi. Muka zauna gaban TV da sassafe, shugaban ƙasa ya magana ƙarfe 7. Cikin maganar tasa, banda rainin wayo, babu abin da ke ciki. Babu maganar da ta nuna yana tausayin al'umma, babu maganar da ya nuna cewa wannan zanga-zangan da ake ya dame shi, babu wani abin da ya nuna na cewa zai iya sassauta munanan manufarsa akan 'yan Najeriya. Tun kafin a zaɓi mutumin nan muka gaya muku mutumin nan ba zai taɓa zama muku alkhairi ba. Aka zo za a yi zanga-zanga, muka fito muke gaya muku cewa da sa hannun mutumin nan ake zanga-zangan nan. Yau bari in gaya muku hujjoji, bidiyo 10 zan yi, duk wanda ya so ya zage ni, wanda ya so kuma ya fahimce ni. Ba ina yi dan ka yabe ni ba ne, saboda in yabo ne a TikTok mun gama samu, in zagi ne a TikTok babu kalan wanda ba mu gani ba. Mu mun san muna yi dan Allah ne, saboda akwai ran da za mu tashi a gaban shi, duk abin da muka yi mai kyau ko mara kyau zai mana hisabi a kai. Dalilai na da na ce bana so, bana goyon bayan zanga-zanga, kuma na fito in tallata zanga-zanga, shine a bincike da bayanai da na samu mafi inganci cewa Tinubu yana ɗaya daga cikin mutumin da yake so a yi zanga-zanga a Najeriya. Sakamakon shine, da ni da kai kwanaki muka dinga fitowa muna ihu muna cewa shugaban ƙasa ya ware biliyoyin kuɗi an gyara gidan shugaban ƙasa da ke Lagos. Idan ba ta wannan hanyar zanga-zanga mu bai da hanyar da zai iya ɗauke federal mai da ita Lagos. Kwanaki an ɗauke wani ɓangare na CBN an mayar Lagos. Mu gaya kan mu gaskiya. Aka dinga ihun ICB gaba ɗaya ƙasar ma an federal yake so ya ɗauke mayar Lagos. Ya ware kuɗi an gyara gidan shugaban ƙasa. To cikin manufofinsu na farko shine idan aka ci gaba da zanga-zanga ana ƙone-ƙone musamman a Abuja, Tinubu dama ya gyara gidan shugaban ƙasa da ke Lagos, zai tattara ya koma ya ce arewa babu tsaro, kuma wallahi ya tafi, ba abin da za mu iya yi. Wannan ita ce manufofinsu da suka dinga sponsor mutane suka kuma bari a yi zanga-zanga. Matsayin ki na shugaban ƙasa, idan bai so a yi zanga-zanga, tun lokacin da aka saka date ɗin cewa za a fita zanga-zanga, billahi lazi yana da hanyar da zai bi ya dakatar da wannan zanga-zangan, tun da ya san matsalar 'yan arewa kuma yana da hanyar da zai kawo ƙarshen ta. Amma da ke da interest ɗinsu ne, ba su kawo ƙarshen wannan matsalar ba, suka bari ana yi. Na biyu, kwanaki an dinga ihun cewa sojojin Faransa da sojojin America za a shigo da su Najeriya. Muka dinga ihun ba masu ba masu. In muka ci gaba da kashe kanmu, muna sace kayan uwanmu, muna kone-kone, za a shigo da su ta hanyar da ba mai sama hana ba, a ce an kawo su peacekeeping. Wannan shine manufofin mutanen nan. Duk wanda ya ce maka wai babu interest ɗin gwamnatin tarayya a wannan zanga-zangan, ƙarya yake. Idan babu interest ɗinsu, wallahi babu wanda ya isa ya wuce Nyanya. Idan daga Suleja kake, ba wanda ya isa ya wuce Zuba. Idan daga Gwagwalada kake, wallahi ba wanda ya isa ya shigo musu Abuja. Amma da ke da interest ɗinsu, sun bar mutane suna ta abubuwan tayar da hankali. Wani lokacin ma 'yan zanga-zanga idan ka duba peaceful protest suke da takarda da kwalaye a hannunsu, sai a zo a sakan musu tear gas a fara harbe-harbe. Wannan yana nuna maka tashin hankalin ake so. Mu wannan dalilin yasa muka ce ba ma goyon bayan wannan zanga-zangan, saboda ana so a yi amfani da wannan zanga-zangan ne a ɗauke federal a mai da ita Lagos. Sannan na ga wasu suna maganan to federal ɗin da take Abuja uwar mai ta tsinana mana. Wallahi har yanzu akwai sauƙi. Akwai matakin da ake so a kai arewa wanda mu ba ma fatar ta je wannan matakin. Akwai matakin da ake so a tunzura 'yan arewa a tura mu a masifar da wallahi Allah ne zai cire mu. To ba ma goyon bayan zanga-zangan nan, kuma ba za mu goyi bayansa ba har abada. Sannan ya kamata a iya maganar Tinubu yayi ku gane cewa mutumin nan ba tausayin ku ba ne a ransa, ba soyayya ku bace a ransa. Dama tun kafin a zaɓe shi muka cewa al'ummar arewa duk abin da Buhari bai mana ba, Tinubu ba zai yi ba. To ba ma goyon baya. Kuma wannan abin da suke da biyu suke yi, ana so a ɗauke federal ne a Abuja. Ku ci gaba da hayaniya da ƙone-ƙone da sace kayan yan uwanku. Da haka za su fake su ce arewa babu tsaro, shugaban ƙasa ba zai zauna a nan ba, su ɗauke shi mai da shi Lagos. Dama kwanaki ya ware biliyoyin kuɗin ku, ya ji ya gyaran gidan gwamnati da ke Lagos. Da ni da kai duka shaida ne akan wannan. Good.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa rikicin maɗigo fa ya ɓarke tsakanin Hassan Makeup, inda ya sake bankaɗo asirin Murja, wasu sirruka.
Wanda Murja Ibrahim Kunya ta ɓoye. Lallai Hassan Makeup ya yi wa Murja tereren bankaɗa, inda ya tono asiri da kuma abubuwan da ta yi a ƙasar Nijar, wanda wannan dalili ne ya sake tayar da hankali. Kana kuma kun ji cewa Aminu J Town ya yi sabon bidiyo inda ya yi caccaki gwamnatin Tinubu da kuma irin yadda ake gudanar da mulki. Lalle Aminu J Town ya yi kirarin cewa ba a kyautawa 'yan ƙasar Najeriya, da kuma bayanan da shugaba Bola Tinubu ya yi bai gamsar da jama'a ba, wanda ya kamata a dawo a sake duba matsalan al'umma. To masu sauraro, a nan muka karkare cakwalkwalin labarun namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.